Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. 'Yan uwa, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri na mallaka. Mun zo muku da sabon laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan matan aure, albishirinku, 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 wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike ta neman sirri na mallakar miji, to ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. A dukkan matar aure da kike so za ki mallake mijinki saboda wasu dalilai naki, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijin naki. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma sai ya ƙi baki, dukkan abin da kika nema a wajensa ba zai baki ba. To in har kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, in har kina so mijinki ki zama ta gaban goshi a wajensa, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijinki. Za ki mallake mijin naki da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi like saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike neman sirri na mallakar miji, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata matar auren, kamar yadda muka faɗa, za ka samu tana da miji, mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samun kuɗi sosai. Amma kuma sai ya zama mijin naki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Ko kuma wata macen za ka samu ita kuma matsalanta yawan saɓani suke samu da mijinta. Yawan mijinta yana yawan wulaƙanta ta, yana yawan ci mata mutunci, yana mata abubuwa marasa daɗi. In har kina so ki mallaki mijinki don ya zan a tafin hannunki, ki wannan shirin, ki wannan sirrin. Wata macen kuma za ka samu tana tare da mijinta, ko idan ya ƙara aure gabaki ɗaya sai ya karkata kan amaryar, ita kuma uwar gidan ya watsar da ita. To in har kina so mijinki ya dawo gare ki, ki zama ta gaban goshi a wajensa, to ki amfani da wannan sirrin. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske. Duk macen da take so mijinta ya riƙa kyautata mata, ya riƙa mata dukkan abin da kike so, kina so mijinki ya riƙa sakar miki hannu, kina so mijinki ya buɗe miki bakin aljihu, to ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijin naki, za ki mallake shi da izinin Allah. Idan ma yawan saɓani kuke samu, yi wannan, insha Allahu daga wannan lokaci an daina samun saɓani tsakaninku. In ma mijinki ƙaurace miki yayi, wannan sirrin za ki ga ya dawo gare ki da yardar Allah. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki yi shi, to da farko za ki nemo tawada, za ki samo alƙalami, za ki samo farar takarda. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutun, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. Za ki ga tsakiyar hatimin nan ba a sa komai ba, to za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama laya nan, to sai ki je ki ajiye ta.
Idan kin ajiye ta, to za ki bari sai ƙarfe 2n dare. Idan ƙarfe 2n dare na yayi, sai ki tashi, sai ki iyo alwala. Idan kika iyo alwalan nan, sai ki zo ki yi sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama, za ki yi istighfari 100, la ilaha illallah 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, sai ki ɗauko wannan layar, sai ki ɗaura da saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi Rabbana Rabbana sau uku. Bayan kin faɗa, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim da niyyar Allah mijina wane. Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Mijina ɗin nan Allah ka sa ya riƙa kyautata min, Allah ka sa ya riƙa sakar min hannu. Duk abin da na tambayi mijina, duk abin da na nema wajensa, Allah ka sa ya bani ba tare da wani gardama ba. To kullum za ki yi wuridin Yasin wal Qur'anil Hakim 2500 kullum tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki yanka, sai ki sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci, sai ki sa ta a murhu, sai ta ƙone. To in har kin yi wannan sirrin yadda muka faɗa miki, to in sha Allahu za ki ga yadda za ki mallaki mijinki, za ki ga yadda mijinki zai riƙa kyautata miki, za ki ga yadda zai riƙa sakar miki hannu da yi miki dukkan abin da kike so in sha Allah.